To neman wannan dare ɗin wani abu ne wanda yake cikin sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu ya kasance yana ma yin itikafi, kuma yana faɗakar da iyalansa, ya nuna musu muhimmancin wa'annan darare na ƙarshen Ramadan. Shi yasa aka rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi yana jan majanyinsa, ma'ana yana zage dantse wajen yin ibada. Kowa ya san irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi yake ibada ba a lokacin Ramadan ba, amma tare da haka in watan Ramadan ya zo yana ƙarawa, ko musamman in goman ƙarshe ta zo yana ƙarawa kan abin da yake yi a cikin Ramadan. Baya bacci da daddare, kuma yana nusar da iyalansa, yana faɗakar da al'umma wajen a ga an tsaya da waɗannan kwanaki na ƙarshen watan Ramadan. Saboda shi Ramadan ga baki ɗaya makaranta ce da ake so a koyi taƙawa a ciki. Makaranta ce wacce ake so a koyi taƙawa. A ƙarshen abin da ake so a samu na sakamako a watan Ramadan shine a fita da takawa a cikin wannan wata ɗin. Kuma yana da matuƙar kyau ya kasance 'yan uwa mun yi ƙoƙarin tsara ayyukanmu na itikafi duk inda muka kasance. Duk da ana samun raɗe-raɗi na cewa watakila ba za a bari a yi itikafi ba saboda harkokin tsaro ko kuma wasu cututtuka da ake jin tsoron yaɗuwarsu a cikin al'umma, to amma dai yana da matuƙar muhimmanci mu keɓance, ko da ba da yawa ba, ko da a gidajenmu ne, ko da a wasu gurare ne keɓantattu, to mu iyakacin ƙoƙari mu abin nan. In kuma ta kai ga mun iya haɗuwa a masallaci, to duk matakan da ake iya ɗauka wajen a kiyaye lafiya, to ya kasance cewa an yi ƙoƙarin aiwatar da shi, domin dole ne mu kula da lafiyar al'ummarmu, mu kula da yanayi, kuma mu kula da abin da ya kamata duk mu kula da shi a cikin ayyukan da za mu gudanar na ibada. Akwai abin da ake so a ja hankalin 'yan uwa a kansa, musamman na abin da ya shafi harkokin tsaro. Mu yi ƙoƙari duk lokacin da muka shirya shiga itikafi, to lallai in a guri guda za mu cikin masallaci tare da shauran al'umma, to mu san wa yake tare da mu a cikin wannan itikafi kuma me yake ɗauke da shi. Ya kamata a rubuta sunan kowa, ya kamata a san adireshin kowa, ya kamata a san lambar wayar kowa, ya kamata a binciki jakunkunan mahalarta a lokacin da ake halartowa cikin masallaci, don ya kasance an yi ibada cikin nutsuwa, cikin tsaro da abin da ya kama da haka. Wannan abubuwa da za a yi na harkar bincike a tsakanin mahalarta abin nan ba wani abu ne wanda yake zai tada hankali ba ko kuma ya sa wani abin nan. A'a, muna yi ne kurin saboda ya kasance cewa mun wanzar da al'ummarmu cikin zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a lokacin da muke gabatar da kowane irin ayyuka daga cikin ayyukan ibada. Wa hatta guraren tafsiranmu, abin da ya kamata ne ya kasance a yi ƙoƙarin sacin ɗin mutane, ma'ana bincikensu. In akwai fakin na ababen hawa, to a yi ƙoƙari a ga cewa an saka 'yan agajinmu sun kula da al'amuran da ya kamata su kula da shi. To wannan zai zamanto cewa an bi wasiya da kuma faɗakarwa da shugabanci na al'umma yake yi domin kare al'umma daga faɗawa cikin wasu haɗarori na rayuwa. A kwanakin idi da sallah waɗanda suke gabatowa idan an ƙare watan Ramadan, to dole ne shi ma mu iyakacin ƙoƙarinmu mu ga mun yi abubuwan da ya kamata. Mun yi aƙalla abu na farko, ƙaƙƙarfar sunnan nan ta Da kai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, to ya kasance cewa mun ɗauki wannan sunnar mun aiwatar da ita domin mu tafi cikin al'ummar musulmi bisa zartar da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake umartar mu da shi a cikin al'ummar mu, a ɗaiɗaikunmu da kuma jama'unmu baki ɗaya. Haka a lokutan sallolin idi da kuma bukukuwan sallah, to ya kamata ya kasance cewa mun tsayi da ayyuka waɗanda za su wanzar da alkhairi a tsakanin al'ummar musulmi.